Assalamu alaikum. Yau ‘yan uwa, kamar yadda muku alƙawari na ce muku zan dinga kawo muku application wanda ake mining ɗin free coin. Wannan application ɗin ku kula za ku ga cewa gashi nan na yi mining ɗin kusan dala 11. Kuma wannan application ɗin ni kaina na fi shekara ɗaya ina amfani da shi, domin a cikin wannan application ɗin na yi withdraw ɗin kuɗi a cikinsa kusan wata 3 da suka wuce. Idan ku kula za ku ga cewa ni na da ina amfani da shi, domin nan ku kula za ku ga cewa na yi amfani da wayoyi kala-kala da wannan application ɗin. Alaman cewa na daɗe ina amfani da shi kenan. Kuma wannan application ɗin, abin da zai baka mamaki, wannan ba ruwanka da wani saka ko naira a cikinsa. Kawai abin da zaka yi, kawai zuwa zaka yi kawai kai connecting ɗinsa da internet ɗinka, kawai ka barsa shi kenan. Amma yana da wani sabon trick wanda mutane da yawa ba san cewa akwai wannan trick ɗin ba, amma na zan nuna muku yadda za ku dinga samun wa'annan kyautan coin ɗin a wani application ɗin, domin wannan sabon coin ne wanda zai baka dama ka yi mining ɗin free coin kamar irin Bitcoin, Ethereum da kuma PayPal. Amma lokacin da na yi mining ɗinsa, na yi withdraw ɗinsa da PayPal ne, domin minimum withdraw ɗinsa shine dala 20. Kun ga yanzu na kusa na yi withdraw na biyu kenan, ina da dala 11 a ciki. Wannan kuma shine coin ɗin na yi mining. Yanzu haka na yi mining ɗin kusan 11 da wani abu, kusan 11,000. Wannan shine coin ɗin da mining. Kuma wannan application ɗin shi ainihi an yi sa ne dama domin mining ɗin datan ka, kaman kana sai da datan ka kenan. Wato su suna amfani da datan da kai amfani da shi ne. Misali, yanzu kana kunna datan ka, kana amfani da shi a internet, yana fita a banza. To su wannan su kuma datan naka, yayin da kake fitar da datan naka ne kana using da shi, zaka sa kawai zaka yi connecting ɗin datan ka kawai, su kuma suna ɗauke datan yayin da kai amfani da shi, kuma za su kwasa nasu a ciki, su ma su dinga amfani da shi. Wannan zai taimaka ma duk wani mai shiga internet wajen mining in data, domin su suna sayan wannan datan naka da kai amfani da shi ne a wannan coin din. Sannan kuma wani abun burgewa a cikin wannan platform din wanda yake mining in data kyauta a kullum, kuma suna bada free give away, suna bada give away din da ya kai daga 10 cents yayi kasa. A kullum ni ina shiga ina yin mining din free coin a cikin sa. Kuma yanzu haka na yi kusan na yi withdraw na biyun. Ku kula cewa za ku ga cewa yanzu ka ga nan balance ina da dala 11 a ciki yanzu haka. Kuma wannan application din ya fi shekara kusan 5. Wannan application din ya fi shekara 5 ana amfani da shi. Ni ma kuma kaina na fi shekara 1 ina amfani da wannan application din, shi yasa na kawo muku. Kuma in Allah ya da akwai wasu bidiyoyi ma, akwai wasu sabbin application wanda na da ina amfani da su, amma na ban muku bidiyon ba saboda komai a hankali hankali ake kawo shi. Shi yasa yanzu na fara kawo muku. Idan kuna so mu dinga kawo muku irin wannan, sai ku gaya mana a cikin comment, domin mu dinga kawo muku mining free mining in data. In dai har kuna mana liking din bidiyoyin mu, za mu kawo muku bidiyoyi kala-kala akan yadda ake mining. Kada ka manta, dan uwan, farkon zuwan ka channel ɗin, da Allah ka duba kasan bidiyo nan, za ga inda ka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa. Zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application din, sannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi register, zan nuna muku yadda za ku dinga samun wannan give away din da ake bayarwa kullum din nan. Idan ku kula za ku ga cewa yanzu haka na shigo nan wurin, na koma da na ƙara komawa setting ina kawai suka nuna cewa yanzu haka gashi nan. Yanzu haka sun nuna min give away nan. Idan na taba yanzu haka za su nuna min ganan give away din na samu. Wato kullum suna bada coin din da ya kai daga 10 cents zuwa yayi ƙasa. Yanzu in ku kula cewa yanzu na samu 2 cents ne akai collecting din wannan give away din da na yi mining din sa. Yanzu haka lokacin da na yi yayi plus a lokacin tun bai kai dala 11 ba. Yanzu haka kun ga cewa yanzu haka dala 11 da wani abu. Zan nuna muku yadda za ku yi rajistan wannan platform din, ku seta shi, ku yi setup ɗinsa, ku fara amfani da shi. Kuma wannan ba wani abin da ake sa masa, kawai connecting din internet data ɗinka za ka yi kawai, an wuce wurin. Daga kai connecting internet connection ɗinsa, shikenan, za ka zo za ga cewa babu wani kuɗin da ake sa masa, kawai dai kawai wasu 'yan setting da za ka yi kawai. Ku biyo mu cikin bidiyon nan domin nuna muku wannan setting ɗin da za ka yi. Za mu ajiye muku link ɗin a cikin description ɗin bidiyon nan. Yau ɗan uwa, da zaran ka taɓa link ɗin zai kawo ka wannan page ɗin ne. Za ga a rubuta Honeygain, "Welcome to Honeygain." Daga nan sai aka wani rubutu aka rubuta "Congratulations for using referral link." Wato abin da suke nufi, wato idan ka danna wannan link ɗin za ka samu kyautan dala 5 a cikin wannan Honeygain kyauta. Idan har baka danna claim din wannan claim din ba, to ba za su baka wancan referral link din sign up bonus din da ake bayarwa ɗin nan ba, domin in kai register to direct ka zo ka danna nan wurin claim now ɗin nan, za ka samu kyautan dala 5 As a referral bonus. To kawai yanzu abin da zaka yi shine, in ka duba nan zaka ga cewa bayanan su ne anan, sun biya kusan 20,000, sama da haka. Suna da daloli wanda suka biya kusan dala 50,000 da wani abu. Wannan duk shine bayanan, in ka shigo duk zaka gani. Sannan wannan application ɗin kuma zaka iya amfani da shi da wayarka, zaka iya amfani da shi da computer, zaka iya amfani da shi da iPhone, zaka iya amfani da shi da iPod. Duk wanda kake so ka yi, in ka shigo duk za su nuna maka. To kawai yanzu in ka shigo, kawai abin da zaka yi kawai shine zaka zo ka danna claim now ɗin nan. Zaka zo nan wurin, sai ka zo ka danna shi. Ok, da zaran ka danna shi, zaka ga sun nuno maka nan wurin. Zaka zo zaka saka email ɗinka, nan kuma zaka zo ka saka password. Sai suka ce maka $5 will be adding in your account. Wato ka shigo ta link ne, wato ka shigo ta cikin referral link ina ne. Yanzu in ka shiga za su baka, kai da kai rijista ɗin, yanzu haka kana shiga za su baka kyautan $5 idan ka yi rijista. To rijistan ya danganta kala-kala ne. Akwai rijistan da zaka zo ka yi direct da email ɗinka da kuma password ɗinka. Sannan kuma akwai rijistan da zaka zo ka yi direct da Facebook account ɗinka, kawai da ka danna zai linking da Facebook account ɗinka. Sannan kuma zaka iya yi da kuma Google ɗinka, ka yi sign up da Google account ɗinka direct. To kawai duk wanda kake so ka yi, za ka iya yi amfani da shi. Amma ni yanzu baran yi amfani da wannan tunda na ga kamar ya fi sauƙi a wasu. Yau ni yanzu na riga da na saka email ɗina. Ku za ku cewa ga nan email ɗina na rubuta a nan wurin. A nan kuma sai na zo na rubuta password ɗina. Ina so a wurin password ɗin nan ku tsaya ku lura, domin password ana son strong password. Ko mutane da yawa ba su san strong password ba. To yau ka tsaya zaka fahimci ya strong password yake. Idan ku da za ku ga cewa anan na saka wasu nambobi, amma na kuma sai na zo na saka hash a nan wurin, sai na zo na saka wannan ɗan sign up ɗin, wannan ɗan bices ɗin nan, sai na zo na saka small a, small a, sai na zo na saka small a a nan wurin. A gaban kuma sai na maida nambobin zuwa capital letter, sai na danna capital N. To wannan shine strong password, domin ana son shi yasa wani lokacin da suna cewa increase word da kuma lower words. To wa'annan kalmomi guda biyun ake nufi, wato small letter da capital letter. Mutane da yawa ba su san wannan ba. To kawai yanzu bayan ka saka email ɗinka, abin da za ka yi kawai za ka zo nan wurin da aka rubuta sign up, sai ka zo sai ka danna shi. Ok, da zaran ka danna, za ga cewa sun yi directing ɗinka zuwa cikin dashboard ɗinka. Za ku ga cewa gashi nan already sun riga sun bani $5. Kun gani already. Bayan nan kuma suka nuno min cewa gashi nan zan yi downloading ɗin application ɗinsu. Kun gani, sai suka rubuta zan yi download ɗinsu, amma da waya ne nake amfani da shi ko da menene nake amfani da shi. Yanzu mai amfani da kwamfuta ne zai zo ya danna nan wurin ne kawai, wurin download for Windows. Idan kana amfani da wannan ne ma zaka zo zaka yi download, zaka zo ka danna download. To amma ni da waya nake amfani, da mobile Android nake amfani, sai yanzu in danna download. Ok, da zaran ka danna downloading, gashi na ya fara downloading. To kawai abin da zaka yi kawai, tunda mun riga mun danna downloading, kawai yanzu sai na zo sai in danna cancel nan, tunda na riga da na yi downloading ɗinsa, na danna downloading. Kawai yanzu abin da zan yi na gaba shine zan je zan yi confirm ɗinsa a cikin email ɗina. Yanzu zan je cikin email ɗina, zan je zan yi confirm ɗin sign up ɗin da na yi. Sannan sai wannan $5 ɗin da aka bani ta tabbata cewa account ɗina. Yau yanzu in ku gani, za ku cewa gashi na shigo cikin email ɗina. Yanzu abin da zan yi kawai, zan zo zan danna Honeygain team. Gashi nan sun riga da sun turo min confirmation registration. To kawai gashi na shigo cikin email ɗina, zan zo zan danna ƙasa, sai in zo in danna verify email. Ok, da zarar na danna shi, kun ga daga nan zai dawo da ni zuwa kuma cikin dashboard ɗina na Honeygain. Ok, kun gani sun riga sun ce mana email ɗinmu already yayi confirm. To kawai yanzu mun riga da mun gama da wannan section ɗin. Yanzu abu na gaba shine wanda za mu yi, mun riga mun, in ba ku manta ba, gashi nan sun ƙara mana downloading. To amma mun riga, ni na riga na danna downloading tun a farko, na nuna muku da za ku yi. Daga zaran ya gama downloading, zaka zo zaka yi sign up ɗinsa da password ɗin da ka saka da email ɗin da ka saka a ciki. Sannan ka bari mu je mu yi a kai tsaye. Idan ka jawo wurin downloading ɗinka, za ga cewa yana nan. Yawa, yau bayan na jawo wurin downloading ɗin, za ku ga cewa gashi nan already ya riga da ya yi complete. Yanzu zan zo zan danna shi, sai na yi installing ɗinsa. Yau kun ga cewa gashi ne yana yin installing nan. Yanzu zan jira shi zai gama installing, sai na zo hin danna. Kun ga yanzu ya nuno.
Yau da zaran ya gama, kawai sai in zo sai in danna open. Yau wannan shine ainihin application ɗin. Yanzu daga mun yi buɗe, za mu yi sign in ne. Kun ga yanzu sai mu zo mu danna wannan, su ne cookies ɗinsu da duk wasu policy. Kawai ka zo ka danna "I agree". Daga nan za su zo za su tambaye ka duk kana so ka sanya ya Honeygain yake aiki. In kana so ka sani, sai ka zo ka danna "How Honeygain works". To dama already na riga da muku gaya muku, Honeygain dama yana aiki ne domin sayarwa da su kamfanin datan da kake amfani da shi. Don har da caji ma, in kana caji ma yana amfani. In ka jona wayanka a caji, za ku ga cewa yana amfani. In kuna so, za ku zo ku danna wurin, za ku ga bayanan. To amma mu ko muna nuna muku da za ku yi sannan ku setup ɗinsa ne kawai. Ya kai baran danna skip nan, skip introduction. A nan kun gani sun ce "Use mobile data". To idan kana so a yi amfani da mobile data da kuma WiFi network ɗinka, kawai ka zo ka danna "Eh, ina so a dinga amfani da shi domin dinga samun kuɗi". Idan kana son wani limit a nan wurin na yadda kake amfani da datan ka, zaka zo ka danna nan wurin ka zaɓi limit, sai ka zo sai ka danna done. Da zarar nan gashi nan sun ce maka zaka dinga earning limited by charging. Sai na zo sai na danna. Daga nan sun ce na yi allowing ɗin application ɗinsu a cikin background na waya na. Yanzu zan zo zan danna allow, sai na zo sai na danna "Don't show me again", sai na zo sai na danna OK. To yanzu abin da zan yi kawai, zan zo ni zan zo in danna wurin sign up ɗin nan, sai na zo sai na ƙara saka account ɗina wanda na saka. Ok, yanzu na shiga, ya nuno min wurin sign up ne. To kawai zaka zo nan wurin, ga inda aka saka kana da account tuntunin. To sai ka zo ka danna nan wurin ɗan blue ɗin nan, sai ka zo ka danna shi. Da ka danna shi, to yanzu ya kawo ka wurin da zaka yi login ne. A nan wurin sai ka zo ka saka password ɗin da ka saka, sai ka da email ɗin da ka saka. Ok, da zaran ka riga da ka saka komai da komai ɗinka wanda ka saka lokacin da kai sign up, shi za a ƙara maimaitawa. Daga nan sai ka zo ka danna login. Ok, kun ga yanzu already, kun ga yanzu ya riga da ya yi redirecting ɗinmu zuwa cikin web ɗinmu. Kun ga cewa gashi nan $5 nan, gashi nan $5 ɗina suna aiki. To yanzu abin da zan nuna muku na gaba shine yadda za ku yi setup ɗinsa da kuma yadda za ka samu akan shi wannan mining data ɗin nan. Kun ga yanzu gashi nan sun nuna cewa ba mu yi mining ko ɗaya ba a nan wurin. Yanzu abin ɗin ka shigo shine za ka fara kwafan wannan link ɗin ne ka tura ma abokananka da duk wanda kake sani su yi amfani da shi, domin kai ma ka dinga samun wasu mining ɗin ta wurin su. Wannan shine hanya na farko. Domin hanya mai amfani kuma wanda zan gaya muku shine yadda ake collecting ɗin give away ɗin da ake barwa kullum ɗin nan. Yanzu shine zan nuna muku. To yadda ake collecting ɗin give away na kullum nan, kullum in ka shigo, duk wani bayan 24 hours suna bada wannan give away ɗin nan. Bai ba ya danganta yanayin shigowanka kawai. Duk lokacin da ka shigo, za su iya baka 10 cents, za su iya baka 2 cents, za su iya baka 5 cents. To ni suna yawan bani 5, suna yawan bani 10 cents ma, sai ga kawai a kwana 5 ma na haɗa kusan $1 wataran. Wani lokacin kuma yana iya kai sati ko sama da sati ma, yanayin a give away ɗin nasu. Sannan kuma bayan nan ma kana mining ma, nan ma za ka yi haɗawa da wanda kake mining ɗinka. Idan ka shigo cewa baka ga sun baka wannan give away ɗin ba, kullum ka shiga kana yin login za su baka. To amma wasu ba sa sanin yadda ake bada give away ɗin nan. Wannan shine maganan da zan tsaya da zan muku tsaya ku nutsu ku ga yadda ake. Daga ka shigo cikin wannan ɗinka, idan baka ga wannan give away ɗin ba, sai ka ɗan ja ƙasa kaɗan. Daga ka yi ɗan ƙasa kaɗan, sai ka ɗan tsaya, sai ka ɗan ƙara komawa, sai ka ɗan jira. In ba su nuna maka ba, wannan shine hanya na ɗaya. Sai ka zo ka danna nan wurin. Da ka zo ka danna wurin more ɗin nan, sai ka zo sai ka shiga wurin setting. Kullum in ka shiga wurin setting ɗin nan, ka zo ka dinga danna nan wurin. In ka ga a kashe yake, sai ka danna shi ka kunna shi. Wannan shine yake ba wayanka dama ta dinga earning ɗin wannan datan, wannan mining ɗin kyauta. Da ka shigo, ka zo wurin nan wurin home ɗin nan, sai ka zo sai ka ƙara dannawa. To da zaran ma ka danna, kawai za ga cewa sun nuna maka wannan give away ɗinka a nan wurin. Da ka danna, kamar yadda nuna muku a tun farkon bidiyon nan. To wannan shine abin da kawai za ka yi na wannan setting ɗin da za ka yi na wannan abun, na wannan mining coin ɗin nan. Shi wannan kuma zai baka mining ɗin da ake dama Bitcoin ko Ethereum ko kuma PayPal. Ni na yi amfani da PayPal ne a payment ɗin da ne na baya. Idan ka shigo, ka tabbatar da cewa duk waɗannan wuraren a kunne suke, kuma yadda ne yana kun ga yanzu haka, yanzu duk a kunne suke. To wannan shine abin da za ka yi akan wannan application ɗin. Ina ga mun gama da duk wani bayani akan wannan application ɗin. Wannan shine duk wani bayani da zaka ji, ba zai wuce wannan ba.
Kada a ce muku wai ana saka data a wannan, sai ka saka data limit kaza. A'a, kawai su ba ruwansu, ko data nawa ma ka saka, kai dai kawai ka kunna musu internet connection ɗinka, su dinga amfani da datan da kai amfani da shi kullum. Daga ka buɗe datan ka, sai ka zo nan wurin, sai ka zo ka shige shi. Da ka shige shi, sai ka zo ka kunna nan wurin, kawai sai ka bassa, ka je ka ci gaba da harkanka na internet. Ka tabbatar kullum kana yin wannan, kuma sannan ka yi inviting ɗin wasu abokananka da ka san suna, duk wani wanda ka san shi kawai yana amfani da waya, kawai ka yi inviting ɗinsa. To wannan shine hanya dabaran da ake yi. In Allah da nan gaba zan kawo muku bidiyo yadda za ku yi withdraw. Zan nuna muku withdraw ɗina wanda na yi, sannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi withdraw na biyu. Zan zo zan yi withdraw na biyu, zan nuna muku. Sannan kuma zan nuna muku wata hanya akan wannan na musamman wanda ake earning free tips akan wannan application, domin ni yanzu haka na fi shekara 1 ina amfani da shi gaskiya, kuma application ɗin gaskiya ya fi shekara 5. Wannan shine ƙarshen bayani akan wannan bidiyon mu na yau. Kada ku manta da Allah ku mana liking ɗin bidiyon nan, sannan kuma ku mana comment a cikin bidiyon nan. Duk wani tambayar da kake da shi zaka iya gaya mana wannan.